إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ‘Yan uwa masu girma, abinda khutba ke tattaunawa a wannan juma'ar ci gaba ne da silsilar da aka ɗauko na magana akan abubuwan da ke haddasa rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa, wanda yake an ɗauki juma'a kamar guda uku ana tattauna irin waɗannan abubuwan. To daga cikin jerin waɗannan abubuwa da ke kawo fitina da rashin zaman lafiya da kashe-kashe irin wanda muke gani a yanzu, akwai abin da ake ce ma alkhiyana. Alkhiyana zaka ce shine ha'inci, zaka ce shine yaudara, zaka ce shine cin amana. Waɗannan abubuwan da muka ambata sun zama ruwan dare sai ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare, Allah ya tsare mu. Ya ku musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, alhali yana yin hani akan cin amana, yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ha'inci Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma kar ku ci amanar Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ku ha'inci manzansa sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kar ku ha'inci amanoninku alhali kun sani. An baka amana ka tsare, ka ɓoye ka ci wannan amana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hani akan haka. Abin da ake ce ma cin amana ko kuma khiyana, kamar yadda malamai suka ambata, shine mutum yayi wata mu'amala akan abin da aka amince da shi a kansa, saɓanin ƙa'idoji da sharuɗan da aka bashi ba tare da sanin shi wanda ya bashi amanan ba, ko kuma ba tare da amincewansa ba. Idan aka baka wata amana, sa'an nan kai abun saɓanin haka nan, ko ka sarrafa abun saɓanin haka, ba tare da ka koma ga wanda ya baka amana ka ce akwai abu kaza da kaza ba, ya ce to na yarda a yi kaza, to wannan shi ake ce cin amana, Allah ya tsare mu. Sa'an nan babban malami Ibn al-Jawzi yake cewa abin da ake ce ma khiyana shine yin mantasala da yin saku-saku a cikin abin da aka baka a matsayin amana aka amince da kai a kansa. Ar-Ragib shi ma ya ce, ita khiyana ma'ana cin amana da yaudara da ha'inci, da ita da munafunci ko nifaq duka abu ɗaya ne. Duk inda ka samu cin amana, to za ka samu munafunci a cikin wannan mutumin, Allah ya tsare mu. Sai dai cewa bambancin su shine ana faɗan khiyana idan ya shafi abin da ya shafi alkawari, karya alkawari ko kuma cin amanar da aka baiwa mutum. Shi kuma nifaq an fi amfani da shi a cikin al'amarin da ya shafi addini, ɓoye wani abu na saɓanin imani da mutum yake nunawa. Anas bin Malik ya ruwaito domin mu fahimci irin nauyi da bala'in da ke tattare da cin amana da khiyana, yake cewa babu wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tashi tsaye mana khutba sai ya faɗi wannan jimlar, ya ce babu imani ga duk wanda baya da amana, sa'annan babu addini ga duk wanda bai da alkawari. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana maimaita wannan duk lokacin da ya tashi masahabai gargaɗi da wa'azi. Ya ku musulmi, ku nisanci cin amana da yaudara da ha'inci, saboda yana daga cikin manya-manyan zunubai da Allah maɗaukin sarki ya harunta. Yana daga cikin ɗabi'u miyagu waɗanda yake abun zargi, kuma shine ƙololuwan dukkan wani sharri da bala'i da kuma kawo ayyukan laifuka a cikin ƙasa, komin ƙarancin wannan cin amanar ko kuma min girmansa. Ma'aikin Allah ta, amma a yau da yawa daga cikin musulmai ba su ko kula ba, ba su ɗauke shi komai ba. Mutum ya ci amana kamar ya sha ruwa, mutum ya ci amana kamar ya karanta wata aya ta Alƙur'ani, ba abin da ya dame shi, ba kunya, ba tsoron Allah, kuma ba tunanin gobe. Duk da kasancewa kuwa Allah maɗaukin sarki ya yi hani a kai, kuma ya yi gargaɗi a kai, sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa mummunan abu ce, sannan shi da kansa har yana buɗe baki yana addu'a yana roƙon Allah maɗaukin sarki tsari daga cin amana, kuma ya ambaci cewa cin amana shine sharri da mutum zai ɓoye a cikin zuciyarsa. Allah ya tsare mu daga ɓoye cin amana a cikin zukatanmu. Sa'an nan Abu Huraira ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, ya Allah, ina roƙonka tsari daga yunwa, saboda yunwa ta munana a matsayin aboki. Ya kasance mutum yana abuta da yunwa, to wannan abuta ta munana, ba abuta kirki ba ce. Allah tsare mu daga yunwa. Ya ce, ya Allah, ina roƙonka tsari daga khiyana, ha'inci, ko yaudara, ko cin amana, saboda ita ce wato tir da cin amana a matsayin abin da mutum ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Tir da cin amana abin da ya zama abin nan ɗabi'a ga mutum a cikin ma'amalolinsa. Amma abin ban haushin, abin takaici shine cewa cin amana ya yaɗu, ya game ko'ina da ko'ina, ya kai ya kawo duk inda mutum baya zato. Na daga fallasa wani sirri wanda ka sani tsakaninka da wani wanda yake amana ce, bai kamata a ce ka fallasa shi ba. Kana zuwa ma kawai bidiyo za ka yi, ka kafa social media, ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wanda yake kai kaɗai ka sani. Na saurari wani, wal iyadu billah, malami ne, dan da za a ambaci sunansa kowa zai san cewa malami ne, da ta haɗo su da wani malamin shi ma, wallahi wani abun da ya ambata, ya ce malamin nan ya gaya masa kaza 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 kaza, amma ya gaya masa cewa a duk duniya in banda Allah maɗaukin sarki sai mahaifiyar shi kawai ta san wannan abu. Amma ya kafa lasifika ya fallasa wannan abun a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda haka yaɗa sirrin mutane ya yaɗu, tozartar da ajiya, idan an baka ajiya ka aje wannan sai mutum ya taɓa ko kuma sai mutum ya tozartar da shi. Warware alkawari, ci gaba da saba ma Allah, domin biyayya ga Allah maɗaukin sarki amana ce, saboda haka saban Allah maɗaukin sarki cin amana ce. Sa'an nan yana daga cin nau'o'i na cin amana zama cewa sace-sace wanda ake yadda ya zama cewa ko ɓera bai fi waɗanda suka samu damar yin sata a wannan ƙasan sata ba, ko burgu bai fi su sata ba, kawai yin ta ake kamar ita ce abin da ma aka yi umarnin cewa a yi. Allah ya sauƙa mana. Babu wani wanda ya kuɓuta daga irin wannan cin amana ko kuma yaudaran sai wanda Allah maɗaukin sarki ya masa rahama. Mai gida yana ha'inta, yana zaluntar matansa, yana cin amanar matansa, ita ma ba baya ba. Ɗa ana haɗa baki da shi a ɗauki baban shi sai an biya kuɗin fansa saboda tsananin cin amana. Oga yana cutar direbansa, shi ma direba in ya samu dama wajen shan mai ko kai gyara, shi ma oga zai gaya ma jikinsa. Yana cutar sauran ma'aikatansa, su kuku su wane ne ne, su ma idan suka samu dama, oga zai gaya ma jikinsa. Sa'an nan banda wannan, ba ɗan kasuwa yana cutar kwastoma, shi ma kwastoma idan ya samu dama, shi ma yana cutar wanda yake ɗan kasuwa. Ka je wani masu sai da cosmetics ko masu sai da gwal, shi yasa za ka ga cewa duk mai sai da gwal a gilashi yake sanya, saboda akwai ƙwararrun mata wanda kafin ka ankara kamar sihiri sun ɗauka sun zuba a cikin bireziya. Masu sai da cosmetics suna da yara waɗanda yake gefe gefe ga sunan kamar customers, ba abin da suke surveillance suke, saboda akwai ɓarayi. Haka nan duk wani shago da ake sai da wani abu, in baka yi hankali ba sai customer ya ma sata, shi ma customer in bai hankali ba sai ka cuce shi a matsayin abin nan ɗan kasuwa. ‘Yan uwa, maƙwabci yana ha'inta, yana cin amanar maƙwabci, shi ma maƙwabcin yana cin amanarsa. Ma'aikaci na gwamnati yana cin amana irin wanda ya samu ikon yi gwargwadon girmansa, sa'an nan yana karɓan rashawa. Duk wannan nau'i ne na cin amana. Daga nau'in cin amana kuma yana ƙin zuwa wurin aiki, kuma sa'an nan ya karɓi salarin wannan watan a matsayin abin da yake ganin cewa halas ne a gare shi. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan su kansu ‘yan ƙasa suna cutar, suna ha'intar ƙasa, abubuwan da aka yi domin kare rayuwar jama'a. Alal misali security light wanda zaka gani a bakin titi, zaka ga cewa an je an yanyanke, an je an sace abubuwa waɗanda yake za su amfani 'yan ƙasa, mutane su bi dare su sace. Shekaran jiya nake kallon wani bidiyo da aka yi, wani ya hau akan wata gada, wata babbar gada wadda tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i yayi, makekiyar gada, gada wadda saman gadan nan gabaki ɗaya an faffashe ta, duk wani rodi da ke wurin an cire shi. Kun ga daga cikin alamun 'yan ƙasa su kansu suna ha'intar kansu, suna ha'intar ita kanta abin nan ƙasar da kanta. Sa'an nan wasu daga cikin jami'an tsaro suna haɗa baki da masu laifi domin aikata laifi da cutar ƙasa da cutar 'yan ƙasa. Ya ku 'yan uwa, ta yaya ƙasa irin wannan mai irin wannan al'amuran za ta samu zaman lafiya ko kwanciyar hankali? Babu yanda za a yi, saboda amana ta tafi. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce barna ta bayyana akan a tudu da cikin ruwa saboda sakamakon abin da mutane suka aikata da hannunsu na laifi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki dan ya ɗanɗana musu sakamakon mummunan aikin da suka yi, tsammanin cewa za su yi tunani su dawo. Allah ya mana sauƙi. Ya ku musulmi, ku sani cewa yaɗuwar cin amana da khiyana a cikin al'umma alama ce cikin alamomin tashin alkiyama, kuma yana daga cikin manya-manyan dalilan da ke ruguza ƙasa, suke kawo ayyuka na ta'addanci da kuma rashin zaman lafiya a ƙasa. Kuma ku sani cewa daga cikin mafi girman nau'uka na cin amana shine cin amanar da shugaba yake ma waɗanda yake jagoranta, duk da girman amanar da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa nasu a kansa. Abu Huraira ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu shekaru za su zo na yaudara, na ha'inci, na cin amana, wanda yake a wannan lokacin wanda yake maƙaryaci shine za a zagaye shi a ce kai ne mai gaskiya. Sa'annan shi ko mai gaskiyan shine za a ƙaryata a mai da shi maƙaryaci. Sa'annan a amince ma wanda yake maci amana shine mai amana. Sa'annan mai amana a mai da shi shine maciyin amana. Gaba ɗaya a canza sama ta dawo ƙasa. Sa'annan a wannan lokacin, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu bakin yin magana su ne arruwaibida. Sai sahabbai suka ce menene ruwaibida ya manzon Allah? Yace abin da ake ce ma ruwaibida shine kaskantaccen mutum da zai zauna shine zai yanke hukuncin abin da ya shafi al'ummar duniya, al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Abin da yake so shi zai yanke, duk bakantar da yake so, a haka za a ɗauki mataki, a haka za a kafa doka, in za ku mutu ku ‘yan ƙasa ku je ku mutu, in za ku rayu ma ku rayu a cikin wahala. To zamanin ruwaibiza kenan. A wata ruwayan da aka tambaye manzon Allah menene ar-ruwaibiza, yace shine wawaye mutane waɗanda yake za su zauna suna magana dangane da abin da ya shafi rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Mutum miliyan 200 da hayi na Najeriya, wasu za su zauna waɗanda yake manufansu kawai samun duniya, su yanke hukunci, su ɗauki matakai, ko kana so ko baka so, ko zaka mutu ko zaka rayu ko menene, haka abun kuma zai kasance. Allah ya mana magani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, domin mafi yawa daga cikin jagorori a yau wannan sifar ta ruwaibiza ta tabbata a kansu, saboda me? Ba abin da ya dame su na al'amarin maslahar al'umma ko kuma gyaruwar ƙasa a cikin irin hukunce-hukunce da suke yankewa da tsarurruka da suke kawowa ƙasa. Abin da kawai ya dame su shine dukiya da kuma maslahansu, ko da kowa zai je ya mutu. ‘Yan uwa, ta yaya za a samu aminci? Ta yaya za a samu zaman lafiya a ƙasa irin wannan wanda yake jagororinsu shine masu irin wannan sifa? Ya ku musulmi, yana daga cikin mummunan tasirin khiyana ko cin amana cewa sifa ce wadda Allah maɗaukin sarki yana ƙyama, baya ƙaunar mai yinta. Sa'an nan mutane ma ba sa ƙaunar maciyin amana. Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Hajj aya ta 38 zai ce Allah yana kare waɗanda suka yi imani, kuma ku sani cewa Allah baya son maciyin amana, mayaudari wanda yake mai yawan kafirci. Yana daga cikin munanan aƙibancin amana cewa ƙasƙanci ne a duniya, sa'an nan kunyata ne a lahira. Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Ibn Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin alkiyama idan Allah madaukin sarki ya tara na farko da na ƙarshe gabaki ɗaya kakaf mutanen duniya da aljanu, to za a kafa abin nan tuta, kamar ka ce za a ba da uniform ga duk wani mayaudari, za a ba shi uniform ta yake za a gane shi. Sa'an nan ana yin yekuwa cikin taron al'umma na duniya gaba ɗaya, ana cewa wannan shine yaudarar da wane yayi, wannan shine yaudara, wannan shine ha'inci, wannan shine cin amanar da wane yayi. Yadda kasancewa mutanen da aka daure a gidan yari, kun ga ana ba su uniform na musamman, uniform ɗin ma ina jin kala-kala gwargwadon irin nauyin laifi. To haka ranar tashin alkiyama mutane za su tashi da uniform na bala'i gwargwadon irin cin amanar da suka yi ma al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah maɗaukin sarki ya mana magani. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ba da labari cewa bayan wucewar karnuka na alkhairi, manya-manyan karnuka guda uku da ya ambata karnoni, daga baya wasu za su bayyana waɗanda yake cin amana zai bayyana shine alaman su. Yake cewa bayan ku, ma'ana bayan sahabbai da mutanen ƙwarai sun wuce, to wasu mutane za su zo waɗanda yake masu cin amana kuma ba su da aminci ko kaɗan. Sai su tsalle su bayar da shaida, eh, ina nan aka yi kaza kaza aka yi, ba tare da ma ya san abin da ya faru ba. Sa'an nan su yi ma Allah alƙawari ba sa cikawa. Sa'an nan daga cikin su wato za su zama masu tika-tika, saboda an ci kaza, an ci kaza na haram, an ci kaza na haram. Allah ta'ala ya tsare mu. Amma kar ka ga wani da jiki ka ce a yana daga cikin waɗannan mutanen. Allah shi ne ya sani, Allah ya tsarkake mu. Ya ko yan uwa, yana daga cikin ta abin nan mummunan tasirin khiyana, rukuni ne daga cikin rukunan munafunci, wanda duk ya samu wannan rukuni to yana da wani sashe, wani percentage na munafunci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa huɗu wanda ya zama yana da su to tattaccen munafiki ne shi. Idan yana da ɗaya daga ciki to yana da wani kaso na munafunci har sai idan ya tuba ya bari. Daga ciki in yi labari, in ya faɗi wata magana, sai a samu cewa wannan magana ƙarya ce. Sa'annan idan ya alkawari sai ya saba wannan alkawari. Sa'annan idan aka samu matsala da shi to har abada ba za a samu sulhu ba, duk yadda aka taru ba za a iya sulhunta ba. Sa'annan idan ya alkawari sa'annan sai ya yi yaudara, Allah ya tsare mu. Daga cikin maganganun manya-manyan salaf da malamai akwai magana Anas bin Malik ya cewa idan aka samu ha'inci da cin amana a cikin gida, to wannan gidan albarka ta riga ta gudu ta tafi daga wannan gidan. Sa'annan Maimun bin Mihran yake cewa abubuwa uku da musulmi da kafiri duk abu ɗaya ne, saboda haka babu bambanci. Daga ciki na farko shine cewa idan ka yi ma wani alkawari to ka cika wannan alkawari, musulmi ne shi ko kafiri ne, domin shi alkawari na Allah madaukin sarki ne ba na wannan mutumin ba, balle ka ce to bari a cuce shi kafirin banza, wallahi sai wannan ya zama cewa kai ne musulmin banza, Allah sauka. Sannan kuma na biyu ya ce idan ya zama cewa akwai zumunta tsakaninka da wani, to ka sauke wannan haƙƙi na zumunta tsakaninka da shi, musulmi ne shi ko kafiri. Kaka ce a'a, tunda ba musulmi ne ba, ba zan ziyarce shi ba, ba zan taimake shi ba, ba zan kaza kaza ba. Sa'an nan na uku, idan mutum ya amince maka to ka tabbatar da cewa ka tsara wannan amana, musulmi ne shi ko kafiri. Allah ya ba mu iko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gyara ɗabi'unmu, mun kiyaye kanmu daga irin wannan mummunan ɗabi'a wacce ke da mummunan sakamako. Sa'annan mu yi tawassuli da wannan da'a namu domin neman Allah madaukin sarki ya yi mana duk abin da ke damun mu na rashin tsaro da dukkan fitintunu da talauci da cututtuka da sauransu. Allah madaukin sarki ya yi mana.